Ya sa ita jan tafiyan ne, tafiyan ta ja, ta ja, ta ja har ta kai wata 6. To tunda dai bayan da niyan zama ije ba a garin, da yanayi ya sa ya ringa wato jinkinta tafiyan, yana ta tafiya, yana ta jan lokaci, sai zama yana nan yana ta yin kasurarsa. Wa qala Nafi' aqama Abdullah Ibn Umar bi Makka 10 layalin yaqsuru salah. Abdullah Ibn Umar ma ya zauna a Makka kwana 10 yana yin kasru, illa an yusalliha ma al-imam, sai dai in ya zo masallaci zai salla, fa yusalliha bi salati. To wannan sai ya bi abin da liman, sai su cika su sallar su. Haka ma haka ya kamata ya duk lokacin da kake halin tafiya kana da damar yin kasuru, amma in ka fito ka je masallaci to sai ka cika sallan ka tare da liman. In kuma ta kama za ka yi sallan ka a masaukin ka, to shikenan sai ka yi sallan ka kasuru. Wa qala Sufyan ath-Thawri wa ashabu ar-ra'i idza ajma'a al-musafir ala iqamati 15 atamma. In dai mutum yayi niyyan zai kai kwana 15 a gari, sai cika sallarsa. Thumma dhahabu ila ihda riwayatayn an Ibn Abbas, to sun tafi ne ɗaya daga cikin riwayoyin da aka samu daga Abdullahi dan Abbas. Wa qala al-Auza'i idza ajma'a ala iqamati 12 atamma. Imam al-Auza'i ce in dai yayi niyyan zai yi kwana 12. Wa yurwa dhalika an Ibn Umar, an rawaito haka ma daga Abdullahi dan Umar. Wa qala al-Hasan bin Salih bin Huyay idza aqama 10 ayyam atamma. In dai kwana 10 sai ya cika sallar. Li hadithi Anas. Wa yurwa dhalika an Ali qala man aqama 10 ayyam atamma as-salah. Wanda zai kwana 10 to sai ya cika sallarsa. Wa qala Rabi'a qawlan shadhan. Rabi'a shi kuma ya faɗi wani wato wata magana wacce take ta yi hannun riga da maganan sauran malamai. Yace inna man aqama yawman wa layla atamma, inda zaka yi kwana da wuni, inda zaka yi awa 24 a gari, to sai ka cika sallan. Wa dhahaba ibn an ce shadan, kaga ya saba sauran malamai, ko ba hujjan da ya kawo wacce take tabbatar da wannan wato ainihin magana din. Wa dhahaba Ibn Abbas ila anna al-musafira idha qadima ala ahlin aw mashiya atamma as-salah. Abdullahi Abbas yana cewa in dai matafiyi ya je garin da iyali zai tafi, amma tunda akwai iyalinsa a Kaduna, to yanzu Kaduna ta zame masa gida, yana zuwa Kaduna ya zama muqim. Sai kuma in ya kama hanyarsa zuwa Abuja sai ci gaba da yin kaso. Aw mashiya, ko dabbobinsa suna garin, ko a ce misali mutum yana da kanti na siyar da siyarwa a garin, kage dabbobi aka ce yana da dabbobin da yake kiwo a garin, to sai ya cika sallarsa. To yana da harkokinsa da yake da masaukinsa da aure, tunda shine a madadin mashiya, ta harkokin da yake yana da kantinsa, yana da wajen siye da siyarwa. Wa bihi qala Ahmad, Imam Ahmad ma akan haka ya tafi. Wa huwa ahadu qawlai Shafi'i, ɗaya daga cikin zan Hassan al-Basri ce ko mai tukin jirgin ruwa da ko da yaushe yana cikin ruwa, shi kullum a cikin tafiye-tafiye yake, inda yana tare da iyalansa cikin ruwan, lam yaqsur as-salah, ba zai takaita sallah ba. Domin wato tafiya da iyali ko mutum ya zama muqim kenan. Eh, shine. Na'am. Eh. A sosai. Shine ma misalin da yafi kamata a baya. To in kana da iyalinka a Kano, kana da ofishinka a Abuja. In ka je Abuja me za ka yi? Sai ka cika sallanka. Saboda shi akai ahlun aw mai mashiya. Mashiya shine abin da kake amfani da shi wajen neman abinci ai ko? To shi ma ofisinka shine kake amfani da shi wajen neman abinci. Don kana shiga Abuja ka zama muqim kenan. Sai ka ci gaba da cika sallah. Babu salatil muqimi khalfal musafiri, babin da yake magana akan sallar matafiyi ko sallar mazaunin gida a bayan matafiyi. Akhbarana Abu al-Hasan Shirazi qala akhbarana Zahir bin Ahmad qala akhbarana Abu Ishaq al-Hashimi qala akhbarana Abu Mus'ab qala an Malik an Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abihi an Umar bin Khattab kana idza qadima Makka. Umar bin Khattab ya kasance in ya shigo Makka daga Madina kenan, salla lahum rak'atayn, sai salla raka'a biyu, thumma yaqul, sai ce ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, atimmu salata.
Ku cika sallan kuma matafiya ne. Kaga kenan wannan ya tabbatar da cewa wato mazaunin gida yana bin sallah wanda yake matafi. Qala rahimahullah: wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi. Wannan shine abin da yake sananne a wajen malamai fi sallah. Ya halatta kowannen su yayi koyi da dan uwansa a sallah, ɗayan su zai iya jan sallah. Thumma idha iqtada al-muqimu bil musafiri, idan ya zama shi mazaunin gida ne zai koyi da matafiyi, shine zai jagoranci sallah. Fa qasara al-imam, sai shi limami yayi kasru. Fa idza sallama min salatihi, da ya idar da sallan yayi sallama shi matafi, qama al-muqim, sai shi mazaunin gida ita shi, fa atamma li nafsihi salat, sai cika sallarsa. Walaysa lahu an yaqsura li muwafaqatihi, shi ba zai yi kasru ba dan ya dace da liman, mana dan ya ce ya bi liman, fa idza sallama fa sallimu, ba zai haka ba, shi sai cika sallarsa. Wa idza iqtada al-musafiru bil muqimi, idan shi kuma matafiyi ne yayi koyi da wanda yake mazaunin gida, fa alaihi an yutimma, wajibi ne cika sallarsa, li muwafaqati imamihi, dan ya dace da limaminsa. Shi sa aka ce ko da raka'a ɗaya ya samu kuwa, to dole ya cika su sauran raka'a uku din. Qala Nafi': kana Abdullah Ibn Umar yusalli wara al-imam bi Mina arba'an. Abdullah dan Umar ya kasance in zai salla a bayan wanda yake mazaunin gida ne a Mina, sai cika sallan su raka'a huɗu. Fa idza salla li nafsihi, idan kuma shi kadai zai salla ko shi zai jagoranci sallan, salla rak'atayn, sai salla raka'a biyu. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب لما قدم مكة صلى بهم ركعتين ثم انصرف وقال: يا أهل مكة، ya ce ya ku mutanen Makka, أتموا صلاتكم فإنا قوم سفر, cika su sallan ku, kun ga mu matafiya ne. Thumma salla Umar rak'atayn bi Mina, Umar kuma yayi sallah raka'a biyu a Mina, walam ya masi kasru, sai bai ce musu komai ba. Walam yablughni annahu qala lahu shay'an, bai isan min labari cewa ya ce musu ku cika sallan ku. Qala Malik fi ahli Makka, Imam Malik yana faɗa cewa dangane da su mutanen Makka, innahum yusalluna bi Mina idha hajju rak'atayn, su ma in sun zo daga Makka suka shigo Mina, to za su yi sallah raka'a biyu hatta yin sarifu ila Makka, har sai in sun koma Makka sai su cika sallar su. Wa man kana sakinan bi Mina, amma wanda zaman gidansa a Mina yake, a cikin yankin Mina na Makka yake, yutimmu salata bi Mina, zai cika sallar su ko da yana aikin hajji ne, amma a gidansa da yake zaune ga can a gefen Mina. To yanzu mutane kowa yana sallar raka'a biyu, shi ba zai sallar domin shi a Mina muqim. Wa kadhalika man kana sakinan bi Arafa, wanda shi ma gidansa yake Arafa, a Arafa yake da zama, yutimmu salata bi Arafa, in ya je na aikin hajji je Arafa, to shi zai cika sallarsa. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi yake cewa wa aktharu ahli al-ilmi ala anna ahla Makka la qasara lahum bi Mina wala bi Arafa, musamman saboda duba da nisan da yake tsakanin Mina din ko Arafa. Wasu malaman suna ganin cewa mutanen Makka da suka fito daga Makka suka je Mina, nisan tafiyan bai kai su yi kasru ba. Mutanen Makka da suka fito suka je Arafa, nisan tafiyansu daga cikin Makka zuwa Arafa bai kai su yi wato ainihin kasur ba. Saboda haka sai su zauna su cika su sallar su, domin su hukuncin su hukuncin muqimuna ne, ba hukuncin musafiruna ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.